Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci. A cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi, kashi na 45 na marubuciya Binta Umar Abbale, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Halisa sai da ta ci kukanta ta ƙoshi tukunna ta warware wa Ramlatu abin da ke faruwa. Ramlatu ta ce, "Ni wallahi na ɗauka wani gagarumin abu ne, duk kin sa gwiwata ta sake." Halisa ta ce, "Ni kam gagarumin abu ne a gurina. Yaya Ramlatu, ke na ga dama ai wannan al'amarin kamar bai dame ki ba, kina kallon mu muna faɗi tashi gurin shaye-shayen magani. Sai dai ki yi ta ingiza mu kina zaune a guri ɗaya. Ni yanzu na kira ki a waya ne mu yi shawarar yadda za mu yi, don wallahi gabaki ɗaya ɗan uwanki ya rikice min. Na rasa gane kansa. Tun da al'amarin nan ya faru shi kenan ya canja hali, sai ka ce ni ne masa laifi." Ramlatu ta ce, "Ni kam wannan masifa ta Abbas ta ishe ni wallahi. Haba jama'a, ai ta yi masa magani ana jifansa da asiri kamar ba a jikinsa ba. Daga zarar aiki ya yi kyau sai zai warware shi yanzu. Ya kike so a yi, don wallahi gabaki ɗaya tunanina ya ƙare kan al'amarin nan." Halisa ta ce, "Ni fa babban abin da yake ɗaga min hankali, ƙin haɗa shimfiɗa da ni da yake. Idan babu wannan harkar ina tunanin zan iya bin maza." Yaya Ramlatu ta ce, "Subhanallahi, duk macen da ke yawace-yawace na bin bokaye da malaman tsubu, wata rana sai ta yi tunanin aikata zina ko da kuwa mijinta na ɗauke mata dukkanin lalurarta. Akwai sanda wani bokan zai buƙaci kasantuwa da ita domin biyan buƙatarta. Allah ya tsare mu ya kare mu daga sharrin duniya." Yaya Ramlatu ta ci gaba da cewa, "Haba Halisa, kada laifukan naki su yi yawa mana, ki daina maganar aikata zina. Za ki zubar mana da mutunci. Abin da za a yi yanzu, idan ya fita kasuwa, ki fito da wuri mu je gidan 'yar Sa'adu. Ko za a dace ta baki maganin da za ki dinga sa masa a abinci yana ci, wanda zai dinga tayar masa da sha'awa. Kin ga dole idan sha'awa ta dame shi ya kusanci inda kike." Halisa ta share hawayenta ta ce, "To wannan shawarar taki ta yi ma'ana. Ai kuwa yana tafiya kasuwa za ki gan ni a gidanki." Sallama suka yi da juna, Halisa ta ɗan ji sassauci a zuciyarta ta miƙe ta nufi toilet domin ɗaura alwala. Lokacin garin har ya yi haske. Ɓangaren Naja'atu kuwa, bayan ta idar da sallar asubahi kamar yadda ta saba, sai ta kunna wayarta, tana kunnawa kuwa text ya shigo. Hannu na rawa ta shiga tana dubawa. Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe ta ganin amsar da ya bata, sai ta ji hankalinta ya kwanta sosai. Dan dama ba ta so kwata-kwata ya ƙullace ta ko kuma ya dinga kallonta a matsayin wacce ta aikata masa mummunan ta'addanci. To kamar yadda Halisa ta faɗa wa yaran nata haka ne ya kasance. Mai gidan da yara na fita ita ma ta kintsa jikinta a gurguje ta fito. Ta samu Baba Larai na goge-goge a falo. Ta ce mata za ta je unguwa. Baba Larai ta yi mata fatan dawowa lafiya ta juya ta ci gaba da aikinta. Ba su ja wani dogon lokaci ba suka nufi gidan 'yar Sa'adu. Yau ma kamar ko da yaushe 'yar Sa'adu na zaune a gurin zamanta. Mata sun kewaye ta suka shiga gurin da salama a bakinsu, suka nemi guri suka zazzauna. Ana gaisawa. 'Yar Sa'adu na murmushi ta ce, "Lallai yau tunda na ganki na san akwai bayani. Don kwana biyu kin yi min yaji kin daina zuwa. Ina fatan dai ba wata matsala kika kawo min ba." Halisa ta ce, "Matsala babba na kawo miki wallahi, kuma ina so ki share min hawayena." ‘Yar Sa'adu ta sa dariya tare da bawa ta gefen ta hannu suka tafa. Ta ce, "Lallai, to ina sauraron ki, na san dai zancen gizo baya wuce na ƙoƙi. Maza kenan, maza mutanenmu, idan babu ku babu mu, ha ha." Ɗakin ya ɗauki dariya jin irin kirarin da ‘yar Sa'adu ta yi wa maza. Halisa ta shiga zayyane wa ‘yar Sa'adu abin da yake tafe da ita. ‘Yar Sa'adu murmushi ta ce, "Rabu da shi, zan yi miki maganinsa. Dama wani sa'in ai haka suke idan iskancinsu ya motsa. Babu komai, Allah ya taimake ki, kin zo a kan gaba. Akwai wani ɗan anace da na samo shi daga garin Jega. Wannan maganin ba kowa nake siyarwa da shi ba, ke ma don mun saba da ke ne, tsohuwar kwastoma ta ce. Shi ya sa zan siyar miki da shi, amfani ɗaya za ki yi da shi, ki gigita masa tunani, wallahi sai ya zama tamkar mahaukaci. Ke za ki sha mamakin aikin da maganin nan zai yi miki matuƙar kin fara amfani da shi a kan tsari." Halisa da sauri ta ce, "Na amince da maganar ki ‘yar Sa'adu, don duk maganin da nake siya a gurinki babu na banza. Ki faɗa min kuɗin maganin, ko nawa ne zan biya." ‘Yar Sa'adu ta ce, "Za ki bani 150,000, hakan ma sauƙi ne miki wallahi." Halisa babu neman ragi ta ce, "Ba ni account number naki, sai na sa miki kuɗin, don yanzu kuɗin jakata ba su kai hakan ba." ‘Yar Sa'adu ta bata account number ɗinta, a take a gurin ta sa mata kuɗinta, ita kuma ta je ta ɗauko mata maganin cikin wata ‘yar mitsitsiyar kwalbar fiya-fiya. Maganin baƙi ƙirin da shi.
'Yar Sa'adu ta yi mata bayanin yadda za ta yi amfani da maganin, sannan suka yi mata sallama suka tafi. A daren ranar Halisa ta dinga bin sa a jiki a jiki tana maraice masa tana kuka da bashi haƙuri, wai idan laifi ta masa ya gafarce ta. Bai kamata ya ɗauki fushi a kanta ba tunda ba ita ta yi masa laifi ba. To shi ma ganin ta dami ya sa ya ji tausayinta, ya kuma yi tunanin abin da yake mata bai kamata ba tunda ba ita ta yi masa ba. To yana da kyau ya daina shiga haƙƙinta. Biye mata ya suka nufi ɗakinta, a nan ta baje kolin iskancinta. Dama already ta tusa ɗan anaci. Wannan baƙin maganin na gurin 'yar Sa'adu, a can cikin mutuncinta ta turmutsa maganin. Abba Abbas ya afka suka dinga suburbuɗar juna. Halisa ta ji masifar daɗin maganin don har matse ta kuma ta lura shi ma mijin nata yana nishaɗantuwa ƙwarai da gaske. Sai bayan sun samu gamsuwa ne ya zare jikinsa domin zuwa ya tsarkake kansa. A nan ne ita kuma Halisa ta ji tamkar an barbaɗa mata barkono. Hannu ta sa cikin wani irin jin raɗaɗi ta sanya ‘yar ƙara tana ƙoƙarin yunƙurawa ta miƙe zaune. Nan ma ta ji tamkar an caccaka mata allurai cikin gabanta, da wani irin sauri ta koma. Ta kwanta tana zazzare ido, gabanta sai wani irin faɗuwa yake yi. Jin irin yadda headquarter ɗin nata ke mata wani irin ƙaiƙayi da raɗaɗi ya sanya da sauri ta sa yatsunta can ciki ta tafi inda ta fi jin ƙaiƙayin, ta dinga sosawa tana lumshe idonta. Sosai take jin daɗin yadda take sosa gurin da ƙaiƙayin ya dame ta. Duk ta wage ƙafafunta kamar zararriya. Cikin wannan yanayin ya fito daga wanka ya same ta gabaki ɗaya ma hankalinta baya kansa, tana can duniyar susa tana lumshe ido. Razananniyar tsawa ya buga mata da faɗin, "Halisa, me haka kike yi?" A firgice ta cire hannunta daga gurin ta miƙe zaune tana kallon sa. Kafin ta yi magana ta ji tsinkewar wani ruwa daga gabanta yana bin cinyoyinta. Murya na rawa ta ce, "Wallahi bayan rabuwarmu na ji gurin yana min wani irin ƙaiƙayi." Kafin ta ƙarasa magana ta yi saurin sake sa hannunta a gurin tana sosawa, sakamakon jin yadda gurin ya mata wani irin caccaka. Ta dinga sosawa tana masa bayanin halin da take ciki, ya ce, "Sau nawa ina hana ki cushe-cushen magungunan banzan da kike yi? Aikin banza kawai. Kin je garin shashancinki na banza da wofi kin sa abin da zai cutar da ke. Sai ki tashi ki je ki wanke gurin da ruwan ɗumi." Halisa wasu zafafan hawaye ne suka shiga zubo mata. Wai shin me yake shirin faruwa da ita ne? Wane irin magani ne wannan wanda 'yar Sa'adu ta siyar mata, wanda yake ƙoƙarin janyo mata gagarumar matsala? Jikinta a mace ta miƙe da ƙyar ta nufi toilet, shi kuwa jallabiyarsa ya ɗauka ya sa ya fice daga ɗakin ya nufi nasa. Halisa tsugunnawa ta yi a toilet ɗin tana sake zura yatsunta tana sosawa, nan ta ji wani ƙaton nama ya fito daga gabanta. Ya cika gurin ya yi fam. Yunƙuri ta sake ɗaura hannunta a gurin ta ji wannan tsokar naman ta sake girma. Ihu ta kurma ta miƙe tsaye gabanta na dukan uku uku. Shin me yake yunƙurin fitowa daga jikinta sai ka ce wacce za ta haihu? Cikin faɗuwar gaba ta sake tsugunawa, a tsorace ta sake sa hannunta, still wannan tsokar naman na nan a inda take. Jikinta ya dinga girma, ta dinga tsiyayar da wani irin gumi na tsantsar tashin hankali da ruɗani. Halisa ta kai awa guda a toilet tana aikin abu ɗaya. Da ta yi yunƙurin mayar da abin da yake ƙoƙarin fitowa daga gabanta sai ya sake dawowa. Haka ta dinga yi tana kuka da kiran sunan Allah don gabaki ɗaya ta tsorata da al'amarin. Wannan karan maganin gurin 'yar Sa'adu na nema ya janyo mata matsala babba. Da ƙyar ta yi wanka ta shiga ruwan zafi, ta daɗe wai ko abin zai koma, sai dai har ta gama zamanta a ruwan ɗumin. Ta fito abin bai motsa daga inda yake ba. Cikin wata iriyar tafiya ta fito daga toilet ɗin ta kwanta a bed ɗin. Cike da alhini da damuwar bala'in da yake shirin rikito mata. Har yara suka tafi school Halisa na cikin ɗaki bata fito ba. Baba Larai na ganin mai gidan ya fito ta gaishe shi a nutse ta bar. Abba Abbas ya zauna gurin cin abincin da wayarsa a hannunsa. Salim ya kira ya ce maza ya zo ya ɗauke shi, da wuri yake so ya fita. Bayan sun gama waya da Salim, a nutse ya karya ya miƙe ya nufi ɗakin Halisa. Nan ya tarar da ita tana kuka ta takure jikinta a guri guda. Cike da mamaki yake tambayar ta abin da yake faruwa take kuka da safe. Dan shi baki ɗaya ma ya manta da abin da ya faru da ita a jiya. Kasa faɗa masa tai saboda tana jin tsoro kada ya yi mata faɗa. Ya ce, "Ba za ki faɗa min abin da ke da akwai ba, kin zauna kina kuka. Me ya amfanin hakan da kike? Ke ba yarinya ƙanƙanuwa ba. Ki zauna kina aikata abu irin na yara." Da ƙyar ta ce, "Wallahi tun jiya wani abu ya yi tsiro daga gabana, na rasa ko menene. Na yi na yi ya koma ya ƙi komawa." Cike da mamaki ya ce, "Wani abu ne zai yi tsiro ya fito daga mutuncinki sai ka ce wata aka yi shuka a gurin? Kin ga ki yi min bayani yadda zan fahimta." Hawaye ta share ta ce, "Wallahi Abba Mufida ba ƙarya nake ba, ni ma na tsorata matuƙa. Wata 'yar tsoka ce ta bullutso daga gurin." 'Yar dariya ya yi domin shi abin ma dariya ya ba shi, kai tsaye ce, "Buɗe min na ga tsokar naman da ta bullutso." Ya faɗa yana nufar inda take. Halisa a tsorace take kallon sa don gabaki ɗaya ba ta so ya ga abin don tana jin tsoron abin da ka iya zuwa ya dawo.
Zama ya kusa da ita yana jan ƙafafun daɗi da so ya yaye zanin da ke jikinta. Jikinta ne ya dinga rawa cike da fargaba da tsoro ta ce, Abba Mufida ka bari don Allah ba sai ka gani ba. Ya ce, ai kuwa dole sai na ga wannan tsokar da ta bullutso, komai ɓoye-ɓoyenki sai na duba na gani. Cike da zolaya yake maganar don gabaki ɗaya ma ya mayar da abin wasa da dariya. Halisa haƙura kawai ta ta ƙyale shi ya buɗe mata jikinta yana duba headquarter ɗinta yana lalaban abin da idonsa. Lokacin da idonsa ya masa tozali da abin da Halisa ke faɗa masa sai da gabansa ya faɗi. Da sauri ya kalle ta cikin wani irin yanayi na tashin hankali ya ce, wani wane irin abu ne ya fito miki? Ga shi nan har yana ƙoƙarin rufe miki ƙofa. Shin tun yaushe ne hakan ya kasance da ke? Halisa da ta muzanta murya na rawa ta ce, jiya ne bayan abin da ya faru tsakaninmu, sai kawai na ji kamar ana caccaka min allurai a ciki. Ga ƙaiƙayin da gurin ya dinga yi bayan na gama sosawa ina shiga banɗaki, na ga abin ya fito. Kicin kicin da fuska yana mata wani irin kallo ce, ki ɗauko min maganin da kika sa wanda ya janyo miki wannan masifar. Rantsa-rantsa ta shiga yi ita wallahi bata sa komai ba. Ya ce, Halisa, ko me kike yi fa na sani. Na san irin shaye-shayen magungunan da kike yi a kaina kuma wata rana ina ganin su da idona. Na tabbata akwai abin da kika sa a gabanki wanda ya janyo miki wannan abin. Saboda haka tun kafin ranki ya ɓaci ki tashi ki ɗauko min maganin. Halisa ganin yadda ya sha kunu ne ya sa ta miƙe a sanyaye ta buɗe wardrobe inda take ajiye ajiyen magungunanta. Ta laluba ta ɗauko kwalbar maganin saboda haukanta. Sai da ta kusa sanya maganin gabaki ɗayansa kaɗan ta rage. Bayan kuma ba haka 'yar Sa'adu ta ce mata ba. Mika masa ta ya karɓa yana dubawa buɗe kwalbar ya yi shanshan maganin ya ji yana wani irin ƙamshi. Tabbas idan bai manta ba jiya ya ji ƙamshin maganin a jikinsa. Dangwalar maganin ya yi a hannunsa ya ji wani irin damƙo tamkar cingom. Yatsun hannunsa suka haɗu da maganin suka manne guri guda. Ya ce, a ina kika samo shi? Shiru ta gabanta na faɗuwa tambayar ya sake maimaitawa babu rahama ko kaɗan a tare da shi. Halisa da ke neman mafita tana kuka ta shiga faɗa masa cewa a gurin wata mata ne da yayar Ramlatu take kai ta gurinta. Jin ta kira sunan Ramlatu sai abin ya bashi mamaki. Ya ce me yasa? Ya ce me ya sako yayar Ramlatu a cikin shirmanki? Ko dama ita take sake kina shaye-shayen maganin mata? Ba na son ki yi mata sharri don ganin matsala na ƙoƙarin afkuwa da ke. Ta ce wallahi tun da nake ban san hanyar gidan boka da malami ba sai ta hanyar ‘'yar uwarka Ramlatu. Ko mai nake yi ita take ɗora ni a hanya. Abba Abbas buɗe bakinsa ya yi kawai yana kallon ta ya ce, Halisa, da bakin kike faɗa min kina zuwa gidajen bokaye? Wani irin kuka ya ƙwace mata ta ce, Abba Mufida ka gafarce ni wallahi ba laifina ne ni kaɗai ba. Yaya Ramlatu ita ce take sa ni a gaba mu yi komai tare. Ni yanzu babbar matsala ta wannan matsalar da ta tunkaro ni. Girgiza kansa kawai yake yana mamakin al'amarin ikon Allah. ‘Yar uwarsa uwa ɗaya uba ɗaya ita ce ke cutar da shi da iyalansa. Yanzu me ya amfanin ɗora Halisa a turba mara kyau da Ramlatu ke yi? Menene amfanin cutar da shi da take yi? Me ya yi mata a rayuwa da har za ta ba da goyon baya a cutar da shi? Idan Halisa ta yi masa asiri matarsa ce za ta iya aikatawa. Amma ita saboda ƙarfin zumunci da ‘yan uwantakan da ke tsakani bai kamata ta yi masa haka ba. Ya jima yana kallon ta gabaki ɗaya kansa ya kulle ya rasa wani irin tunani zai yi dangane da wannan mummunar maganar da ya ji daga bakinta. Wai Ramlatu ‘yar uwa ɗaya uba ɗaya ita ce take jagorantar matarsa domin zuwa gurin bokaye a asirce shi. Halisa gani yadda ya zuba mata ido yana mata wani irin kallo sa ta kasa tsayar da hawayen da ke zubo mata. Sai yanzu ta fahimci wautar da ta tafka ga baki ɗaya ba ta cikin hayyacinta. Shi yasa ta yi suɓutar baki ta faɗa masa abin da suke shukawa. Shin yanzu idan ya yi bincike ya tabbatar da gaskiyar maganarta da wani ido za ta kalle shi? Na farko dai ita da kanta ta faɗa masa tana zuwa gurin malamai da bokaye. Babu wanda ya yi mata sharri ballantana ta kare kanta. Sunkuyar da kanta ta yi ta ci gaba da kuka tana murza yatsun hannuwanta. Zazzafar ajiyar zuciya ya sauke ya miƙe tare da duba agogon da ke ɗaure a hannunsa. Ya ce idan kina iyawa ki tashi mu je asibiti domin a duba a ga abin da ke da akwai. Amma ki sani ba ni kika cuta ba kanki kika cuta wallahi. Idan kina zuwa gurin boka domin ki mallake ni, ƙaryarki ta sha ƙarya, ni ba irin mazajen da mata ke kaiwa gurin bokaye ba ne. Wai ko kunya ta baki ji ba da bakinki kika faɗa min cewar kina zuwa gurin malamai. Shin me na rage ki da shi? Me bana miki a rayuwa za ki dinga biye-biyen bokaye? Me kike nema a duniyar nan wanda bana miki? Halisa ta yi shiru sai kuka take ya girgiza kansa yana jin wani irin takaici da mugun haushinta. Ya ce kada ki ga na rabu da Naja'atu ki ɗauka zan zauna da ke ke kaɗai. Ƙarya kike.
Ko da baki kai ni gurin malamanki ba, sai na sake aure, kuma budurwa zan aura. In ya so sai ki sake ɗaura ɗamararki. Ki kai sunana gurin bokayenki, sannan kuma maganin banza da kike sha a kaina kada ki daina, kanki kike cuta ba ni ba. Halisa kuka kawai take tana ba shi haƙuri, wai wallahi tsautsayi ne, ita bata kai shi gurin malami don a cutar da shi ba. Cikin tsawa mai tafa da hantara ya ce ta yi masa shiru domin kwata-kwata shi ba zai saurari maganar ta ba, da bakinta ta faɗa, ba wani shege ne ya mata ƙazafi ba. Shiru ta kamar ruwa ya cinye ta, hawaye sai tsiyaya yake a kuncinta. Tana jin sa yana ta zabga mata cin mutunci, ta yi kus da bakinta. Addu'a ma take kada ya ce ya sake ta. Da zai fita daga ɗakin a fusace ya ce, idan kin ga dama kina iya fitowa na kai ki asibiti ba don halinki ba. Yana gama maganar sai ya fita daga ɗakin rai a ɓace. Duk masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.